Kai, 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 Malam Tafaswi da ya shigo hannu, shin brutality ya kamata ne masa ko fatality?
Abinda suka ce wai manzon Allah da ya zo rasuwa, an ce ya rasu babu abin da ya bari sai abu biyu: daga alfadarin shi wani fari guda ɗaya, sai takobin shi guda ɗaya. Iyaka abin da ya bari kenan sanda ya zo rasuwa, bai bar komi ba. To idan arzikin da Allah ya ce ya mashi ɗin nan?
Saboda ni dai tunda na ji ya fara sukan wannan hadisin, na san cewa in ma dai saboda ɗalibansa jahilai ne, ko kuma shine jahilcin ya masa mugun yawa. Saboda ni abin da na sani shine duk wani masani kuma makarancin Alƙur'ani mai girma ya san cewa sam ko kusa babu wani tasiri da yake a cikin barin dukiya da wata ƙawa ta duniya. Babu tasiri a cikin yin hakan face nagarta da 'ya'ya nagari da ilimi mai amfani. Kai, ko akan 'ya'ya nagari, Malam Tafasui, ba za na ɗan yi maka ƙoso da wata aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin." Kaji, zurriyatuhum bi imanin, zurriya mai imani, zurriya ta gari. A fannin ilimi mai amfani kuma, kai yanzu in banda kai mai ƙaryar riko da Alƙur'ani ne, ko iya ilimin Alƙur'ani da fiyayyen halitta ya ban mana da sauran ilimomi, shin ba su fi duniya da duk wani kayan alatin da ke cikinta ba? Saboda tsantsar jahilci sai ka manta da cewa, ko in ce sai ka kasa sanin cewa duk wata dukiya da wani abu da fiyayyen halitta ya samu, sai ka manta da cewa shine bayarwa ne, bayarwa irin wacce ba dare ba rana. Saboda wannan jahilcin naka, lallai tabbas ba zan bakka ba ba tare da na sassambaɗe ka ba da wata aya. Saboda haka, alaramma, la tamuddanna.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم.
Malam Tafasui, ka dai ji abin da Allah ya ce wa fiyayyen halitta ko? Ka ji dai Allah ya ce kada ka miƙa idanuwanka zuwa ga abin da aka hore wa wasu daga cikinsu na jin daɗin duniya, dukiya kenan da kayan alatu da sauransu. Allah ya ce kada fiyayyen halitta ya miƙa kallon shi zuwa ga waɗannan abubuwa. Ma'ana, me wane ya tara na dukiya, kuma me ya mutu ya bar wa 'ya'yansa na gado. Allah ya ce fiyayyen halitta ya kauda kan shi ganan. Sai a gaba kuma Allah ya ce
ولا تحزن عليهم.
Kuma kada ka yi baƙin ciki a kansu. Ma'ana, kada fiyayyen halitta ya yi baƙin ciki a bisa sakankancewarsu da shagaltuwarsu da duniya. Wato kai din ka shagaltu da duniya ya saka manyan riguna masu tsada, to kaji fiyayyen halitta ma an ce kada ya yi baƙin ciki da irin wannan shagalar taku, Malam Tafasui. Sai a gaba kuma Allah ya ce
واخفض جناحك للمؤمنين.
Kaji ko? Allah da ya ce wa fiyayyen halitta ka sassauta fika-fikanka ga muminai, ma'ana ya tausaya wa muminai kuma ya tallafe su. Kamar yadda ka ji a wannan ayar, Allah ya ce ya tausaya wa muminai kuma ya tallafe su. Haka fiyayyen halitta ya ƙare rayuwarsa. Haka ne yasa a koda yaushe hannayensa a buɗe yake, a koda yaushe hannayensa a buɗe suke, miƙawa kawai yake. Saboda haka ina so ka sani cewa kuma fiyayyen halitta bai kasance yana barin wani abu a wajensa ba muddin akwai wani mumini mabukaci, muddin akwai wanda yake da buƙata. Shi ba burin sa ya tara ba ko ya tara har ya tafi ya bar su. Yana da wadata, amma wadatar shi kullum a cikin hidima take, ba wai irin taka bace. Wadatar tashi Allah ya lissafa mana ita a cikin Alƙur'ani. Amma da yake kai mai ƙaryar bin Alƙur'ani ne, baka san cewa wadatar fiyayyen halitta ta bayarwa ce, ta ya fitar ne, ta baya aje ba, har ma wai a ce ya bar wani gado. Ai shi bai iya aje abu muddin ya san akwai mai buƙata. Saboda haka, Malam Tafasui, gara ka je ka yi karatun addini, domin na lura a garin faɗa da malaman Izala kana ta tona wa kanka asiri, domin kana fito da tsantsagwaron jahilcinka a fili. Saboda a yanzu na lura so kake ka nuna wa duniya cewa barin dukiya ko wani abu na duniya, a mutu a bar wani abu na duniya ko wani abu na dukiya da waɗansu 'ya'ya za su gada, wani abu ne mai kyau wanda za mu yi koyin sa ga fiyayyen halitta. Na lura abin da kake so ka nuna kenan. Alhali mun tabbata fiyayyen halitta ba zai tafi ba ya bar wata dukiya, alhali Allah ya hore shi da bayarwa, Allah ya tabbatar mana da shi mai bayarwa ne. To amma tun da ka makale a dole dole ba haka ba ne, ya tai ya bar dukiya mai tarin yawa, to dan Allah muna so a gaya mana, shin da me da me ya bari na dukiya? Mu dai a sanin mu fiyayyen halitta yana da wadata, kuma wadata da ta zo mashi baya barin ta a wurin shi. Shi ba mai tari ba ne, shi mai rabawa ne. Saboda haka tun da ka ce ya tafi ya bar dukiya mai tarin yawa, muna so a gaya mana da me da me ya bari. Tunda baka yarda da wannan ba, a gaya mana da me da me ya tai ya bari. Idan ko ka kasa, to wallahi wannan saba nan ɓaci, saba nan ɓaci. Kuma ba za mu lamunci surkullen bamban bole bamban bole ba ba tare da hujja ba. Wannan saba nan ɓaci, wallahi saba nan ɓaci. Kai, a ilmance Malam Lawal Triumph da yi wa Malam Tafaswi zigidir, amma wai Malam Tafaswi saboda rashin kunya wai har gani yake yana da ta cewa, saboda har da wani kunna tonan sililin da aka yi masa a studio ɗinsa. Bara dai ku ji.
To, assalamu alaikum yan uwa, kun ji abin da ya faɗa? To, da na farko yadda za ku gane shiriri tarsa da shirmansa. Da zai fara magana sai ya ce wai Annabi ya ce a yi aure a haifi ƴaƴa kwasa-kwasa. Amma a hadisin kwata-kwata babu magana haihuwa.
Maganar aure kawai aka ce hadisin ya ce mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, talauci ya dame shi, sai ya ce kai aure, ya sake zuwa kai aure, ya sake zuwa ya ce kai aure, har ta huɗu. Ba maganar haihuwa ba ce, hadisin babu maganar haihuwa kwata kwata a cikin sa. Da farko shi wannan hadisi yana cikin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi. Ruwayar Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce ja'a rajulun ila Annabi sallallahu alaihi wasallam yashku al-faqa. Wani mutum ya zo wajen Annabi yana koka masa talauci. Fa amarahu an yatazawwaja, sai Annabi ya ce yayi aure. Wa huwa aqrabu shay'in ila ma zakartu. To maganar kamar yadda mai ruwa yake cewa ta yi kusa da abin da na faɗa, ma'ana yayi ta faɗa, yayi ta faɗa har aka kai matsayin mata huɗu. To wannan hadisi a wajen malaman musulunci bai tabbata ba. Imam Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal da Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan suka ce hadisin a sanadinsa akwai mutumin da ake kira da Ibrahim ibn al-Munzir. Al-Hafiz Abu Hatim Razi ya ce laysa bi shay, shi wannan Ibrahim ibn al-Munzir ba yi da wata kima ta karɓi hadisin sa. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti ya ce la yajuzu an yuhtajja bihi, ba a kafa hujja da shi. Kun fahimci wannan? Shin Titibiri bai san cewa hadisin ba magana yake akan haihuwa ba, akan aure yake, ya cakuɗa maganar biyu, ko ya sani? Ya sani. Amma me yasa yi? Saboda ajanda ce ta arna rage yawan musulmai. Yawan mu yana tsoratar da su, ba sa son yawan.
Lallai kan malam, shi yasa ma waɗansu suke kiran shi da wakilin arna.
Kuma akwai hadisai ingantattu da Annabi ya ce ku yi yawa, zan yi alfahari da yawan ku. To wancan hadisan yake so ya rushe, sai ya biyo wannan. Da gangan ya haɗa hanyar guda biyu, saboda ajanda ce ta arna akan mu, ya za a rage yawan mu. Tabbas ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri matan da kuke so suke son ku, zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama, kuma masu haihuwa.
Ka ji ko? Yana karewa kuma sai ya kawo shi ma magana yawaita 'ya'yan.
A'a malam Tafaswi, ai na ji baka bari ma an kai inda ya maka sambaɗe baɗe ba da ayar da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Kai, ba za dai na saka muku wurin ku ji, ba za na saka muku wurin ku ji.
To sannan mu aje wannan, ba ya ce shi da Qur'ani yake aiki ba, Qur'ani kadai yadda. To idan wannan hadisin ne wanda mu a wajenmu bai inganta ba, hadisin yana daidai da aya a cikin Alqur'ani. A cikin Suratul Nur Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Allah ya ce ku haɗa ƴan matan cikin ku aure da zawarawa da nagartattun bayin ku, sai ya ce in talakawa ne ma zan ba su wadata. Ashe kenan ana yin aure dan a samu me? Wadata. Malaman musulunci duk sun faɗi wannan. Aure sababi ne na samun arziki, amma ba a ce ba kana talaka ka ƙara aure, wannan shine bai tabbata ba. Amma da yawan mutanen da suke talakawa suka yi aure, Allah ya ba su ne wadata. Shi yasa kuskure ne a hana mutum aure dan ba shi da mai kuɗi, in dai yana da sana'a, wanda mun san akwai bambanci biyu.
To malam Tafaswi ji, ka ji sambaɗe baɗen da ya maka? Ka ji sambaɗe baɗen da ya maka? To mu je gaba, wani tsokaci kake so ka yi duk da an maka ziggitin? Wani tsokaci kake so ka yi? Mu je zuwa, ina jin ka.
To inda Allah ya taimake mu, alama ta kawo lokacin da zamu daina mangara kwata kwata. Ka san dalili, Alaramma? Tun da dama mu abin da muka ce cikin hadisan nan akwai ƙarya. To yanzu ga hadisi na kawo wanda kuma na faɗi littafin da na ganshi, kuma littafin nan wanda ya rubuta shi haihuwar shi bana shekara 1024. Kuma kai yanzu ga ka dan zamanin mu ne, amma ka yadda cewa wannan hadisin ƙarya ne duk tsohon wanda ya kawo shi. To yanzu misali sai mu ce ka ƙaryata Annabi?
A'a malam Tafaswi, ba malam Lawai Triumph ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Ko dai ka ji tafka ne sai kai masa ƙazafi. Amma ina ga ko a littafin da ka ɗauko hadisin an rubuta cewa bai inganta ba ko bai tabbata ba. Ko jahilci yasa kai baka ma lura da hakan ba? Okay, ko dai dan aikin ka shine rushe ƙoƙarin magabata, shine kake so shi ma ka shafa mashi kashin kaji. Wallahi asirin ka ya tonu. Wannan saba lamba ce, kuma wannan shine ake kira da ƙaryar bin Alƙur'ani, ƙaryar riƙo da Alƙur'ani ke. Saboda haka an maka zigidir, gara ka tuba kawai.